Farkon imani cikin al'umma sama har kasai. Mamar Sharifai Khadijatu ta silarta ne suka yi rassai. Umma gurin Saida Zara mu faɗe ta ya zama dolanmu, tilas ne gunmu. Duk.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To sati da ya wuce mun ɗauko karatu akan abin da ya shafi almar'atu fi da'awatil ilahiyya. Na faɗa ne ko wa da'awatil ilahiyya, mace, matsayin mace da kuma kira zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. An taɓa ba annabiya mace? Ko kuma an taɓa samun mataimakiyar da'awa zuwa ga Allah mace? Ana samu? Na'am. Annabawa? A'a, ba mace annabawa ba. Amma wahayi ba, ana yi wa mata wahayi? Na'am. Wa auhayna ila ummi Musa anar da i an yi mahaifiya annabi Musa ba ya ce ya yi wahayi zuwa gare ta ba? Ka san akwai masu jayayya da matsayin sai da Zahra ko? Ne to ga ummi Musa Allah ya mata wahayi. Wahayi ilhami kenan. Allah yana wahayi. Mace in ta zama waliyya, ita ma Allah ta'ala yana haɗa alaƙa da ita, ya ninka saƙo kai tsaye daga Allah, ta ji kai tsaye ita ma saboda ta isa. Shi a ji kai tsaye sai an isa ake yi, an lura? To saboda haka da matsayin mace a cikin da'awa ilahiyya, sai da Zahra salamullahi alaiha, Allah ta'ala ya azurta ta da wannan, da mahaifiyarta da Maryam da Asiya. Sai kuma abin nan yar Sayyida Zahra Zainabul Kubra salamullahi alaiha, ita ma ta abin nan duk da ba a saka ta a zumra waccan ta wa'inda ya zama sun kammala a cikin mata ɗin ba, ba a sa ta ba wa'inda suke ladunniya iktisabiya aka sa ta a ciki. To shikenan, yanzu ranar mun yada zango inda ake ba mu bayani dangane da abin da ya shafi tsayuwa da kuma ambato da Ƙur'ani ya yi dangane da mataye waɗanda suke a dakakku, jajirtattu a cikin addini, wanda suka yi muwazati, wanda suka tsayu daura da maza. An lura suka yi aiki irin na maza. Aka ce mana fasahamna minan nisa'i ko aka ce kubriyatun ko kibriyatun, wanda sahamna fi sana'ati tarihi, wanda suka yi ta maza. An lura? Ai an fahimci ta maza da ake cewa ko? Ba wai irin ɗabi'u irin a'a, a mazan ma akwai maza, kamar yadda muka ce minal mu'minina rijalun, haka minal mu'minati rijalun sadaqu ma ahadullah, su ma sadaqana ma ahadun Allah. An lura? To haka shi ma yake. To saboda haka ita wannan rijala rajuliya ɗin nan, namiji yana samu, mace ma tana iya samu, kamar walittaka ce. An lura? Yawwa, to shine. To sai aka ba mu labarin cewa takamaiman inda muka tsaya ɗin ko? Ku tuna mu. Maryam ne ko? Yawwa. Sai aka ce mana Maryam ‘yar Imrana, mahaifiyar Annabi Isa, ta tahadda ƙaumaha. Ka gani ko? Ya zamo ta yi fice a cikin mutanenta, za mu ce ana ta yi fice a cikin mutanenta wajen riƙo da addini, ta saɓawa mutanenta, amma me rigima da su? A'a, su duniyawa ne, ita kuma da ta zo ta zama balahiriya ce. Allah ne gaba gare ta, ba Allah ne gabansa ba, ita ta zama, ya zama ta tahadda, ta ƙetare, da ma'ana ta yi daban a cikin ƙaumaha, mutanenta. Wata ƙifu samidatan, ta tsayu tana mai dakewa, shine samida. Shi yasa ake kiran da Allah ta'ala Allahu Samad. To samdaniya, siffa ta samdaniya kaga siffa ce ta Allah. Mumin yana iya samu, eh. Allah madaukakin sarki Allahu Samad, shi an madogara, shi bai dogara zuwa ga kowa kowa a komai da koka cokam. Amma kuma mumini shi ma in ya dogara kuma zuwa ga Allah, shi kuma bai shirka. An lura? To saboda haka sai ta zamo Ta sami a dogaro da kanta dangane da abin da ya shafi Allah, kuma ta dogara da ra'ayinta, tunda ta san ra'ayinta ilahi ne. Duk wanda ya bata shawara saɓanin wannan wadda ta zaɓa na biyayya ga Allah, ba ta bi. Shine samida bi wajhil muqata'a, ta fuskacin yankewar da dan mutane suka yi ga ita. An lura da ta nuna Allah take so, sai ya zama duk wanda ko duk wanda ya zo wajenta da batun wani abu na duniya, in bata karɓa ba, sai ya ce ba shi ba ita. To sai ta zama samidatan bi wajhil muqata'a, ta dake ta fuskacin yanke alaka da mutane suke yi da ita, ta haƙura ta zauna ga Allah maɗaukakin sarki ɗin. Walhar da kuma yaƙarta da ake, warrami bishattat tuhami, da kuma jifanta da aka rinƙa yi da kala-kala na tuhumomi, wal akadhibi, da ƙaryace-ƙaryace. Amma duka sai da Maryam salamullahi alaiha sai ta dake, ta ya zama ta haƙura duk da wa'annan abubuwan. An yanke zumunta da ita, ba a kula ta, mata ba sa sauraron ta, an gani suna yaƙarta, suna jifanta da tuhumomi kala-kala da ƙaryace-ƙaryace. Fata sadda hatta yantasirul haqq mu'jizatin ala lisani Isa. Sai haƙuri baiwa Allah nan ta dake har sai abin nan fata sammada ta dake hatta yantasirul haqqu mu'jizatul, ko yantasirul haqqa mu'jizatun, har sai da mu'jiza ta zo ta taimaki gaskiya. Yantasirul haqqa mu'jizatun, mu'jiza ita ce fa'ila, haka ita ce mafa'ulun bihi. To har sai da mu'jiza ta zo ta taimaki gaskiya ala lisani Isa sabi, akan harshen Isa ɗan ƙaramin jariri, as-sagir, as-sabi as-sagiri fil mahdi, yana cikin tsumman goyo. An lura fil mahdi, kun ga wannan ko? To shine tsumman da ake saka yaro a cikin an haife shi, irin shawul ɗin nan da tawul da shawul, wanne ne ɗan jariri? Shawul, yawwa. To saboda haka shi ake kira da mahadi. Kaga lugar sunan Imam Mahdi ne ko? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za yi mi zance da wanda yake cikin tsumman goyo, ƙaramin yaro. An lura sukan kawo wannan. Sannan kuma wasu sukan juya cewa ya za a yi mu yi magana da yaron Mahdi, wanda yin Imam Mahdi ya zo yana annabi zai koma yaro, ma'ana zai zama mabiyi mataimakin Mahdi. Wannan ma wasu sukan yi wannan ɗan abun, amma ta haƙiƙani ita ce waccan almahdi. In aka ce wannan mahdi ɗin, ana nufin tsumman goyon da yake a ciki. To wannan taimako da sai da Maryam ta samu ta dalilin ta samu sabati. Duk me ya ja wannan abin da ya faru? Mun san na farko mahaifiyarta ta samu tsawon lokaci, aka ce wani lokacin ma an ce ba ta ma da 'ya'ya ne gaba ɗaya. Sai ta roƙi Allah, ita ko in ya azurta ta da ɗa, to wallahi za ta sadaukar, za ta ba da shi infaki ga Allah, ya zama hidimar masallaci kawai zai rinƙa yi. Kuma haka ake, in an haifi jariri a lokacin su, in mace ta kai shi masallaci ta ajiye, to wannan na Allah ne, a rene shi a masallaci a masa komai. In ya girma bai san kowa ba sai Allah, hidimar masallaci kawai yake. To da ta tashi, Allah sai ya azurta ta da ya mace. Shine ma da ta haifa take cewa da Allah ta'ala, inni menene ma abin nan, na dan mata sigar ayar da Allah afuwa da ta haife take cewa to Allah na haife ta, gashi mace ce na haifa. Allah ta'ala ce walaysa dhakaru kal unsa. An lura ba duk namiji ne ya kai wannan matar ba, ita macen kika haifa, amma ba duk namiji ne kamar ita ba. Allah shi ya san me kika haifa, gane ko? Eh, inda yake cewa inni a'lamu bima wada'at, ko inni wada'tuha, yau ta ce Allah gashi na haife ta kuma mace, ba waladtuha, wada'tuha unsa, gashi kuma mace ce na haifa, kuma na ma alƙawari zan bayar da ita a hidimar masallaci. Allah ta'ala ya ce ai ya karɓa, ya san mace ce ta haifa, kuma ba duk namiji ne zai yi wa wannan matar ba. To shine ta ba da ita tun tana ƴar ƙarama ɗin, ba a yaye ta ba. Daga haihuwar ta aka yi suna, sai ta je ta danƙa ta, aka yi ƙuri'a waye zai kula da ita to a masallaci. Sai ya zama ƙuri'a ta faɗa hannun Annabi Zakariya, wanda kuma shi ammi ne a wajen ta dama ita sai da a Maryam salamullahi alaiha. To sai ya zamo saboda akwai sauran 'ya'yan mutanen garin da sauran dangin ta na ɓangaren uba da ɓangaren uwa suna so su ɗauka. In kai tsaye aka ce Annabi Zakariya ya riƙe, sun dinga yi masa surutu. To sun yi imani da ƙuri'a, da aka yi ƙuri'a sai Annabi Zakariya ya tashi shine a matsayin wanda za ta zauna a hannunsa. To inda mihrabin da take ibada a nan gun ya zamo yakan je Ya ganta da abin da ya shafi kayan marmari na lokacin da babu. Kamar yanzu a kayan marmari wanne ne bamu da shi? Wanne ne ba lokacin sa ba? Ka san akwai, akan yi lokacin rake, akwai lokacin mangwaro da su goba da su wane ne. Yanzu me ya shuɗe ya tafi ba lokacin sa? To dai daɗa bari mu kawo abin da a lokacin ba a yayin sa, in shiga ɗakin da sai ya gani inda take zaune. Ya ce, abin nan, ina kika samu wannan? Sai ta ce masa, min indillah. Ya ce, ah, Allah ne yake kawo miki wannan abincin, Allah ne yake gani a wajen ta. Sai da Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To wannan ta wancan gefen kenan. Amma a nan gun abin da ta dakewa ɗin shine tuhumomi da ta samu lokacin da ta haifi Annabi Isa. An ce mata take fa, wasu suke cewa dama ai iska ce, in ba iskanci me zai ce kina mace ki je ki tare a masallaci? To ai ga irin ta nan yanzu an ce ibada ake kaza kaza kaza, gari ana ta surutu, ku zo ku gani Maryam ta haihu. Alhalin haihuwa ce ma ta yi ta mu'ujiza. Ana kawo ruwayoyi kala kala daban-daban, amma ita sai da Maryam haihuwarta yanzu ciki ya yi rayuwarsa a yanzu yanzun nan, kuma yanzu haihuwa. A gani suna gamuwa da mala'ikan da aka aiko ta ya ba ta Annabi Isa ɗin, suna rabuwa da shi ta tafi abin da ya shafi wannan tushen tsohon dabinon wanda bai ko ganye bai da shi. Ta je wajen ta tsaya tana nadama. Ta je dukkanin alamomi na haihuwa ya zo mata irin yadda aka yi kamar haihuwar Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif, tunda shi ma irin da yadda aka yi na Annabi Isa. Yanzu ciki, yanzu haihuwa, yanzu wa'azi, yanzu komai ya fara. To Annabi Isa haka aka yi. Sai take tunanin to yanzu idan ta tashi za ta tafi gari, ya za ta yi da mutane? Da ma mutuwa ta yi kamar ita a ce ta samu ɗa, ka taɓa ta da miji, ta shiga uku ta lalace, ya za ta yi? Sai shi ɗan ya ce mata, a'a, kar ki samu damuwa babata, ki tashi ki shiga gari, in kin haɗu da mutane suka yi miki magana ki ce musu inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Yau ni na yi nazarin azumi. A lokacin kaga ana azumi ko magana ba ai, da yanzu ne da an kakkarya azumi ko da neman mai ruwa ma, mai ruwa ko yayin mutane neman mai ruwa zai zuba a gida. To lokacin sai kaga ya nuna ba a, in ana azumi ba a magana. To sai ya ce mata ki ce musu azumi kike yi, ki nuna ne. Da suka haɗu da ita suka ce, me za mu gani Maryam ɗa a ina? Daman muƙumuƙun da ake a masallaci kenan. To shi kenan sai da Zainab ta ce masa, ai Maryam sai ta ce inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Na yi wa Allah alƙawarin azumi yau ba zan magana da kowane mutum ba. Sai ka ce munafuka, ka ji abin da za ta bullo da shi kuma sai kin mana magana. Ya ta nuna Annabi Isa. Dama haka ya ce in sun dame ki nuna su ce ne su tambaye ni. Sai suka ce mata kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, ya za a yi in ban da renin hankali waye zai magana da wanda yake cikin tsumman goyo, ɗan ƙaramin jariri irin wannan? Kawai Annabi Isa ya buɗe baki ya ce musu inni Abdullahi atani alkitaba wa lam yaj'alni abin nan shaqiya. Ya jero ya shiga bayanai har ya zo ƙarshe inda ya ce wannan shine Isa ruhullahi, ina tafan muku da saƙo kuma ni ma'aikin Allah ne da sauransu. An lura? To wannan ita ce mu'ujizar da aka ce ta zo hatta yantasurul haqqa mu'jizatun ala lisani Isa, har sai da mu'jiza ta taimaki gaskiya, gaskiyar sai da Zainab ta fito, Maryam ta fito a ta harshen Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi. As-sabiyyu sagir fil mahdi, dan ƙaramin yaro kankane a wannan ɗin goyo, yayi bayani ya bata kariya ya ce daga Allah yake. To shikenan. Wa qabalaha, kafin ta kuma ta tahadda Asiya, ita ma Asiya haka ta yi fama ta yi gwagwarmaya. An lura? Wannan tahaddi ka fita daban a cikin jama'a shine ta tahadda. An lura? Asiya bintu Muzahim ita ma ta fita daban a cikin al'umma ta kafin Maryam. A gani ko? A bintu Muzahim ta tahadda ɗuguya na zaujiya, ita ma ta yi wa ɗagutancin ko ɗagawan mijinta, ana kiransa zaujiya Fir'auna kenan, zaujiha Fir'auna, Fir'auna Misra, sarkin Misra. Fir'auna ɗin ba wai shi sunan mutumin ba ne ba, kamar yanzu ne da ake cewa shugaban ƙasa ko abin nan president da ake kiran su a gwaranci ko yawwa. To shine. To saboda haka sai ya zamo aka ce ta yi ta tahadda Asiya bintu Muzahim tsuguyani zaujiha Fir'aunu Misra.
Ita ma ta yi tawaye, ta kau da kai, ta juya baya daga ɗagutancin mijinta Fir'auna, sarkin, bari mu ce sarkin Misra, Fir'auna Misra, sarkin Misra. Wa tadrabul masal, abin nan al'a'la, ta ba da babban misali ga ko wa tudrabul mathalul a'la, ya zama ana buga babban misali da ita sai da Asiya ɗin nan fit tahaddi, wajen a kau da kai daga abin da ya shafi azzalimi, kamar a ce bara'a. An lura, fit tahaddi wa rafadul mulki, da kuma juyawa mulki baya. Ai kaga yanzu ita ce kamar yanzu fa a ce matar shugaban kasa, sai ta ce ita gaskiya in dai me zai zo a rinka zuwa tattaki ba, ita ba ruwanta. Ke ce fa me ake kiransa ma matan shugaban kasa? First menene ake ce mata? Yawwa, ke ce fa first lady. Ce a ni ba ruwana, za ki rinka fita first first cikin mata. Ta ce a ita wallahi tallahi ita almajiran malam Zakzaki ce, ita a ɗinka mata hijabin ta baki ta rinka sa duk inda za ta da safa da komai da komai, kuma escort ma ba sai an haɗa ta da yawa ba, kuma ma ita ma wajen malama Zina ma za ta yi ta rinka karatu, tunda Allah ya sa ma suna nan Abuja. Kamar haka ba, ita wannan Asiya haka ta yi duk wani abu da matan masu mulki suke, ta ce ita ba ruwanta. An lura? To shi kenan, wa rafadal mulki, ta ture mulki, fes ledancin ta ce ba ta so. A gani ko? Wa sultan, da iko da mulki da sultani da ɗaya. An lura, mulki mijinta shugaban ƙasa ne, sultani ita kuma a sallada ta akan abin da ya shafi irin wannan fes ledanci. Wannan na'im, da kuma rikiti ba gidan gwamnati, shine na'im, ni'imomi. An lura? Wannan imi menene? Na'imi za'ifi ko? Ku rinka duba. An lura? Na'imi azzaifil qa'im, da ni'ima wadda ta mamaye su, shine za'if, wadda ta kewaye su. Kamar misali in ka je ka shiga Aso Rock ɗin nan ko komai da komai, an ce akwai gidan ko gidan shugaban ƙasa ne aka ce kullum sa nawa ake yanka sa ba. To ko gidan su gwamnoni ai kullum a halakar da shanu da ɗan yawa. An lura? Kullum kullum, ba wai irin wai a yanka wannan sai wata ɗaya ko wani abu makamancin haka. To shine dai wannan abin da ake nufi a ni'ima wadda take za'ib, wanda ta yi musu sunkuf, ta lulluɓe su kamar cikin inuwa, alƙa'im kuma da wamammiya, a wadda ta tsayu ala zulmi, akan zalunci, wa tsuguyani, da ɗagutanci. Zalunci zalunta al'umma, tsuguyani kuma ya zamo zalunci mulki bayan da Allah ya tsara ba. An lura? Tsuguyani shiga gonan Allah har wala yau. Shi ɗagutu abin da ya kamata Allah za a yi wa sai ya ce shi za a yi wa. In Allah ya ce a yi kaza, a ce wannan fa ayar Qur'ani ce, sai ya nemo malamansu na gwamnati ya ce a yi ƙoƙari a yi kwana da ayan nan ta nuna cewa ya wajaba abu yi su sarki ma, ya ce irin su su kenan. Sai a samu malami ya kwana ya kwana ya kwana ya gaji, wu ya yi a rubuta, ya ce wannan ayar ta ce abu sarki, shi kenan. Shi yasa aka samu wasu tafasirai wanda aka yarda da su a karanta a hukumance. Ba zan faɗi sunan littattafan tafasiran ba, amma akwai littattafan da a gwamnatance an ji tafsirin wannan kake bi, to ba matsala, an san shi ya fassara Qur'ani ne daidai yadda gwamnati take so ta da da ta yanzu. An lura, ya musu fassara irin tasu. To irin shi ne zaka ji ko ina ana karantawa, duk mai tafsirin ya zai gaji an ce shi yake yi wannan littafin yake karanta. Ba zan faɗi sunansa ba, ka a ce mun ce mai tafsiri kaza ba mutumin kirki ba ne. A ba haka ba ne ba, ai haɗawa aka yi aka ce a yi ko sai kuma suke yi. Kamar yanzu ko gidan rediyo fatawoyi za ka ji abubuwa da daman gaske, malami ya karkace ya fara sakin fatawoyi, to yana faɗa ne daidai yadda aka ce ya faɗa. Yawwa, ba an ce an raba musu miliyan goma goma ba kwanan nan, ko su yi wa'azi akan musulun musulu ko mage da mage nake cewa, amma su ta musulun musulun, to amma musulu musulu ko sai mu ce mage da mage kawai, musulu da musulu, duk maguna ne za a zaɓa su zama mataimaki shugaban ƙasa mage, mataimakinsa mage, musulu musulu. To an ce an biya su kuɗi ne, suka yi ta jawabai cewa wajibi ne. Na farko su shi wannan musulu musulu ɗin su za a zaɓa, kuma sannan yi musu biyayya wajibi ne, saboda su Allah ya zaɓa ya baiwa abin da ya shafi mulki. To malamai kenan abin da suke yi na aikin ita gwamnati. Sai me? Idan ku yana kan wajen za'ib alqa'im ala zulmi, wadda ta tsaye akan zalunci, wa tsuguyani, da kuma ɗagutanci, shine shiga gonar Allah. Sai me ya ce? Na Yake cewa innaha istaqasat ko istafaqati ya istafaqat imra'atu abin nan hirratun fi qusuril jauri. Ita wannan baiwa Allah ta zamo ta fifici mace wadda take a cikin ƙusur, fada na zalunci. An lura? Yawwa. Istifaqat, ta ɗaukaka a matsayinta na mace wadda take hurratin, yantacciya, fi qusuril jauri, ko istifaqat imra'atun, a lokacin ita wannan baiwa Allah ta fifici kowace mace wadda take, kamar yanzu a ce gidan sarki ai akwai mata ko? To a ce wadda tafi kowace daraja a gidan, ko a gidan shugaban ƙasa akwai mata, to a ce wadda tafi kowace daraja a gidan, shine istifaqat abin nan imra'atun hurra, ta fifici kowace mace mai yanci fi qusurul jawr da take a cikin abin gidan mulki, fada na zalunci, wal irhabi, an lura, da ban tsoro, kamar gidan mulki na zalunci da barazana ga mutane, wal fasadi, da ɓanna, wa isti'badil insan, da neman bautar da mutum, mutane. Insani suna ne na jinsi. In aka ce insan, to a dunkule ana nufin ‘yan adam, suna ne na jinsi, ba na mutum ɗaya ba. Amma in mutum ya zo, ana iya ce masa da insan. Kamar aka ce mana insanu, a masu mantiki suna ce hayawanun natiq ko al-insan. In an to abin da ya shafi alhayawan, komai da komai hayawan ne, da mutum da aljan da waye da ƙwarika da kaji. Amma aka ce alhayawanun natiq, to ana nufin al-insan kenan. Yanzu an yi tamyizi, in ji masu mantiki. To irin mulkin da yake son ya ga ya bautar da mutane kamar na Najeriya yanzu, yana ke cewa yu'azzimul qur'ana shakhsiyatul mar'a. Qur'ani yana girmama shakhsiyatul mar'ati fi hatainil marratayn. Haka yake? Eh, ya ce Qur'ani yana girmama shakasiyar mace a irin wannan matsayai guda biyu, a matsayinta na matan wani babban azzalumi ko kuma babba a cikin fada na azzalumai, amma kuma ya zama ta yi daban da su. An lura? Ko ta rayu a cikin al'umma lalatacciya, ta fita daban a cikin wannan al'umma, ko ta rayu musamman ma kuma a gidan gwamnati, a gidan gwamnatin ma a ce ita ce matar shugaban ƙasa, amma ɗabi'unta ya bambanta da irin ɗabi'un matayen shugaban ƙasa, ta ce ita Allah za ta bi. To Ƙur'ani yana girmama irin waɗannan matan. Don haka ne ma ya ce mana haka yake, ina wajen ma? Yawwa, innahu ko me a gaban na innahu thana al-azim. Yace shi ath-thana'u, yabo, al-azim, mai girma, allazi yaj'alu ko yaj'alu min al-mar'ati. Innahu ath-thana al-azim shine yabo mai girma wanda yaj'alu min al-mar'ati, ake sanya shi ga dangane da mace, namuzajan, yana sanya shi ga mace ta zama namuzajan, abun koyi, lil ajyal, ga yan baya. Shine namuzajan lil ajyali, abun koyi ga yan baya. Ai mun yi magana na ajyali a farkon littafin ko? Ina jin kamar mun yi wannan kalmar da yake cewa asalin samar da wannan littafin dan a amfana da shi ne. Har na ce in aka ce ajdad, tun muna karatu a can gida, aka ce shine daga kaka da ya kanka abin babanka, baban babanka ya sama, shine ajdad. In aka ce ajiyal, shi kuma da ya kanka da ɗanka da ɗan ɗanka a yau ƙas wa in nazalu. To shine ya ce saboda yan baya su amfana da yabo mai girma wanda ake sawa ga mace ta zamo abar koyi ga yan baya, arrijalu wan nisa, maza da mata kuma yan bayan. An lura? Ka san ko da namiji ma wani in akwai wanda ake samuwa yana cikin, ai kwanaki mun yi maganar mu'minin ali fir'auna ko a cikin abin ganin Zumar ce, sai kuma yanzu a cikin Ali Yasin nan ma mu'minin Ali Yasin shi ma kaga mun yi maganar sa ko? To haka fa yudrabu ha abin nan huma matsalan linnas, sai a kawo su a matsayin misali ga mutane, a ce ai ba wani abu da Bahaushe yake cewa gemu baya hana wasa ko? To haka gata, to mun a rana mai ba mun ji haka ba. Gata baya hana bauta Allah, gata bai hana bin Allah, mulki bai hana abu Allah. Akwai masu mulki da suka bi Allah a ƙashin kansu, akwai matan masu mulki da suka bi Allah a ƙashin kansu, akwai 'ya'yan masu mulki da suka bi Allah a ƙashin kansu.
To da yake wannan ana magana ne akan mata, to kaga ita mace ita ce ta zaman tana cewa a take matan mai mulki sai da Bilkisu ko? Amma kaga duk matsayin Bilkisu ba a sa ta a layin su abin da ya shafi Asiya da Maryam ba, tunda ita an kira ta ne ko ta amsa. Su kuwa abin da ya shafi wayannan dama an same su ne a haka. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Na ɗaya kenan. Ita waccan malama Asiya ko bintu Muzahim ko mu ce Sayyida ko وضرب الله مثلا, Allah ya kawo misali lil ladina amanu ga mu'minai dan su kufa. Imra'ata fir'auna, ya kawo misali da matar fir'auna. Idh qalat, lokacin da take cewa rabbi bini li indaka baitan fil janna, Allah ka yan gidantar da ni a aljanna. Rabbi ibni li indaka, rabbi ibni li, ibni li daga ibnun ne an lura, amma ɗa wannan ba na ɗa ba, ibni li gana gina mun. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna, wanda ya gina Allah gida, Allah zai gina masa gida a aljanna. Wani irin gida? Masallaci shine ake cewa Baitullahi ko? To iya masallaci ne kawai? A'a, wannan ba gida ba ne aka gina. Yanzu ba gashi an baya ana karatu ba. Wanda ya gina bana lillahi baitan, yawa Allah gida, ba sai masallaci ba. Wasu suna ɗaukar hadisin iya masallaci ne. Ka gina gida ka samu wani talaka irina ka ce masa wannan a ɗan zauna nan da kan a tafi kabari. An lura haka. To shi ma banaita lillahi baitan, kuma banan lahu laka kai kuma baitan fil janna. Wanne in gani zai mutum zai zaba ko? To shine saboda haka ake kira. To ita sai ta ce Allah gina min gida a aljanna. An ce wai wata rana akwai wani mai wa'azi da aka yi a nan Kano, ana ce masa ƙala rawi. Na san ƙila wasu daga cikin kuɗin nan ba ku yi zamanin rayuwa yana raye a duniya ba, kamar ƙila kun yajin kasusuwansa. Domin mukan je wajen wa'azin, ya taɓa zuwa wannan ayar, ya ce in an je ranar tashin kiyama kowa zai ruɗe. Yana kawo falalar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, yake cewa dubi yau yana kawo falalolin mata. To idan ya zo kan ita abin da ya shafi Asiya, sai yake cewa duba Asiya waliya Allah, amma lokacin da ta ji wuya za a Fir'auna ya sa za a kashe ta, ta ce rabbi bini ni inda ka baitan fil janna. Qala la, ya ce wai mala'ika sai kira ke Allah zaki sa aiki. Da yake shi kaga mutum ne in yana wa'azi yana sa a yi dariya, wai mala'ika wai dama sai da ya fara kawa za a ga Annabi Ibrahim ya sharo da gudu, ana ina zaka ne Khalilullah, yana cewa ba kanta. An lura wa ya sharo da gudu. To kaga wannan kofin da dan Ibro a ga ko yana so ne ya tabbatar da iko ga annabi, shi kadai ne zai zamo in an je lahira yana cikin nutsuwa ya ce za ka ga Annabi Ibrahim Khalilullah ya sharo da gudu, ana ce Khalilullah ina za ka ne, na ce yau ba kanta. To kaga irin wannan ai sai ka je a ƙasar kurmi. To irin wannan, to ita wannan Asiya din da ya zo kanta wai ta ce rabbi bini ni inda ka bai tan fil na ce, sai mala'ika Jibril ya kira ta ce ke ki yi magana ki Allah za ki ce za ki sa aiki. To ka gani fa. To kaga wannan ai barkwanci ne kawai yake kawa, amma da yake shi barkwancin sai yana yi ne a cikin karatu. To da yake ita Asiya din gashi lokacin da za a shahadantar da ita ne, tana cikin kuncin shahada, sai ta ce da yake bata biyayya ga Fir'auna ba, suka ɗauki matakin shahadantar da ita. Shine take cewa Allah gina min gida a aljanna. A daidai lokacin kuma ana azabtar da ita, kuma sai aka nuna mata gidan nata na aljanna, sai ta ƙyalƙyale da dariya. Fir'auna yana tsaye wajen yake cewa mahaukaciya banza, kaga za a kashe ta wai dariya take. Ita ta ga abin da ta gano na aljanna, shi kuma bai ga su ba su gani ba, sai ta fashe da dariya. Duk manyan bayan Allah nan sun zo tarbata. An lura, sai ta fashe da dariya, sai yake cewa mahaukaciyar banza, ka gani za a kashe ta wai dariya take yi. To sai da Asiya kenan. Me ake kawo mana wannan misalin? Kun ji yadda aka faɗe ta, kuma kun ga yadda ƙarshen rayuwarta ta ƙarke. Shahida. An lura, kuma shahadan nan da sayanin ɗin mijinta, in ya tafi a matsayin kamar mijinta ɗin, Allah ta'ala ya karɓe ta a shahida. To an gina mata gida aljanna kuma har ta gan shi. Sai take ce masa a cikin addu'a take cewa rabbi bini li indaka baitan fil janna, Allah ka gina min gida a wajenka a aljanna, kuma abin nan wa najjini min fir'auna, ka tserar da ni daga sharrin fir'auna, kar ka sa wahala da suke mana ta sa in bi su. Shi ake nufi, ka tserar da ni, ba ni sabati in dake. Amma da ta yi kuka ta ce ta tuba ta daina, a yi haƙuri. To yanzu ta faɗa sharrin fir'auna.
An lura wannan wahalar ba sharri bace ba in mutum ya samu sabati duk abin da za a yi mana. Amma idan mutum ya firgita ya ce ya daina, to yanzu ya faɗa sharrin azzalumai, wanda kuma shine ake addu'a Allah ya tsare mu ya ba mu sabati. Wa amaluhu, da mummunan aikinsa, kar ka sa ni ma in rinka yin irin aikin Fir'auna, ka tsere ni sharrin Fir'auna in bi shi, ka tsere ni sharrin aikin Fir'auna in rinka irin aikinsa. Wa najjini min alqaumi zalimina, kuma har wala yau ka tsamar da ni daga cikin al'umma azzalimai, kar mu je lahira Allah kai mun hukunci ɗaya da su. Kaga dai abin da suke ta ina ta fama da su, Allah tsare ni daga sharrin su dada. An gane wannan ko? To sai mana intiqali ya ce wa Maryam ibnata Imrana, da kuma Maryam yar Imrana. Wannan fa Allah ne yake kiran sunan su ɗaya bayan ɗaya fa a Qur'ani, ka gani ko? Wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha, da Maryam yar Imrana wadda ta kare mutuncinta. An lura? Fa fanafaka ko menene? Fanafaka na bihi min ruhina, sai ya zama mu kuma muka yi busan ruhin mu a ciki, abin da ya shafi Annabi Isa kenan salamullahi alaihi. An lura? Ahsanat farjaha, daga cikin sufofin mata da ake kama ana ta kame kanta. Ita abin da wancan da aka ce ana zarginta a bayan nan duk ba haka take ba, ba ta da alaka. Ko da mata haifi ɗan da suka haɗu da ita suka ce ya Maryamu anna laki hadha, inda suke ce mata ɗin nan, me za mu gane daga gare ki ya Maryam? Ma kana abokin a sau'in wa ma kana ta ummuki bagiya, babanki ba mutumin banza ba, ke ba yar karuwa ba, yau zaki zo mana gida da ɗa ba miji, Maryam. To shine sai Allah ta'ala ya ce ita ahsanat farjaha, ta kame mutuncinta, abin da suke zarginta da shi ba shi take yi ba. Fa nafakana fihi min ruhina, Allah ta'ala ya ce sai muka busa ruhin mu a ciki, shine Annabi Isa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kuma ta gaskata da kalimati rabbiha wa kutubihi, da littattafai. Nan ma kalimatu rabbiha shine ta sallama wa Muhammad, Aliyu, Fatima, Hassan, Husaini, Aliyu, Muhammad, Ja'faru, Musa al-Kazim, Aliyu Rida, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Hassan al-Askari, Qaim salamullahi alaihi, ta sallama musu. Shine sune kalimatu rabbiha, saddaqat, ta miƙa wuya a gare su. Shine ma ya cancancar da ita ta zama sayyidat nisa'i alamin zamaniha. Ko Annabi Ibrahim, wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atamma ha, ko fa atamma hunna ne ma fa atamma. Da Allah ya gwada Annabi Ibrahim da wasu kalmomi ya kawo su daidai. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, yace to mun sa ka ka zama imami a cikin mutane. Shi ma wannan kalmomin su ne sunan ma'asumai 14. Kuna tare da ni? Kuna jin abin da nake faɗa? Annabi Ibrahim Allah ta'ala ya jarabe shi da kalmomi, ma'ana ya gwada shi, ya tuntuɓe shi yaya suke, ya jero su ɗaya bayan ɗaya tun daga Muhammad hakan ƙa'im. Shi ma aka ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Ga can fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adam ya haɗu da kalmomi daga Ubangiji, ma'ana du'a tawassul ne aka bashi lokacin da wannan abin ya faru. Shi ma yayi, ya ce bi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wa Hasan wal Husaini, ya kai hakan qa'imul Mahdi, illa tubta alayya fataba alaihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi man. Sai Allah ya karɓi tubansa. Ta ita ma nan aka ce wa saddaqar bi kalimati rabbiha, ta gaskata da kalmomin ubangijinta wa kutubihi, da littattafan da Allah ya aiko annaba da su gaba ɗayansu kacokaf. Kuma wa kanar min alqanitin, ta kasance daga cikin mata masu yawan alƙunuti, masu yawan bauta. Ma'ana a nan gun yau lokacin su ita ba a sallah, ba a sallah, sai dai ibada ta addu'a, kuma haka ta rayu sai da Maryam. Kuma wannan misalin ake ba mu ana badawa ne dan mata su koyi da ita. Kun ga al'umma da ta taso a ciki, ga yanayin rayuwar da ta samu kanta a ciki, amma ta kare kanta, Allah ta'ala sai ya ɗauke ta. Kaga ashe a ita mace in ta bawa kanta kariya, to sannan ne Allah yake yi da ita. Kama a siffofin mata da ya kamata a ce mutum ya aura, ana kawo mana cewa muhsanatin ko muhsinatin, a wata kira a ce muhsanatin gaira musafihatin wala muttakhidati akadan, wa'anda suke a gidan iyayensu, ‘ya'ya mata muminai masu iyaye ba bayi ba, muhsana wanda ubansu ya sa musu ido yake kula da su ba inda suke zuwa. An lura, gaira musafihatin ba ta bizaro ba, wala muttakhidati akadan ba mai kawance da maza ba. Yan boko ai suna yin kawa ko su ce abokina, ko shi ma ya ce kawarsa, ko To gashi nan Allah ta'ala ya ce bai daga siffan matan da ya kamata mutum ya tashi aure. Muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan, ba mai riƙon ƙawaye maza ba. A'a, to wannan siffofin su sai da Maryam ne, siffar sai da Asiya ne, siffar sai da Khadija ne. An lura da wannan? To wannan kuma kun san yanzu yan boko in suka waye da yawa ko da ana yin wannan ƙawancen ko, to lallai wannan musiba ne. Shi akhdani din ma daman ana zama da shi ne. Duk mu'amalan da take tsakanin miji da mata wadda take da wannan akadani din ita suke yi, ita ake faɗi a nan gurin, abin da ake nufi kenan. To wadda da bata da irin wayannan ita ce matan aure ga wanda yake so ya aure da ya amsa sunansa na aure. Musana na ce ko in muka dawo kuma nan baya kamar yadda ce da sai da Maryam ahsanat farjaha, ta kare mijinta ko, to sai mu jiya da wancan kira da kuma ke cewa muhsinatin, wayanda suka kare kansu, ma'ana tana da miji kuma ya zama ta riƙe amanan mijin nata again. An lura? Sannan muhsinatin ta iya ba ta da miji amma ta kare kanta, ba ruwanta da kowa, matan ma ba da kowa take ƙawance ba, balanta ne wani murgujejen ƙato ta ce wai abokina je ƙawata ko wai ƙawarta ce. A akwai matsala, ka ɗauko ƙota an gana guza duk wanda ka je ce da yanka ko ƙanwa ga ƙawata kawai ɗauko ƙota, amma ka ce na ce abu bugi mutum ko yawwa. To shine wala mutaki zati akhadan, kaga wacce musinatin ita ta kare kanta, wal ghaira musafihatin ba ta bizaro ba wadda ba ta da kamun kai gaba ɗaya, wala mutakhidati akhadan ba wadda take riƙon akhadani ba, abokin abin da ya shafi mu'amala amma ba aure ne kuma ya haɗa su ba, to wannan haramun ne. An lura? To saboda haka sai ya zama mun lura tarihin sai da Khadija muke ko yau, kuma wannan duk sifofin su ne aka kawo, kuma an ce ana so ne duka a zama ma Khadijawa. An lura? To saboda haka shi yasa wannan abubuwan suke fitowa. Wa ya'ti Rasul sallallahu alaihi wa alihi, yanzu aka mana maganar Maryam da Asiya ko? Ayyo Allah, an fara daga mana kara. Na kuma ga karatun da za a shiga. Na da na so a ce mun yi wa karatun nan yau eh. To ban sani ba da yake muna yin rikodin ai ana ko ba a samun banza.
Kawai duk mai buƙatar rikodin ya mana magana, a ci gaba.
A ɗan daɗa kaɗan? To wanda yake so a ɗan daɗa ya haka. Kayya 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 kayya. Ba masu na a daɗa? To yanzu a maimaito kenan? To shi kenan. Yanzu bari mu maimaito. Wallahi sai da Khadija za mu shiga. To a me ma salata ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ali. To tawassulan da sai da Khadija, ku bari mu yi wannan ɗaya biyu uku ɗin nan. Ko ita ce za mu shiga ta dafa mana yawwa. Sai ke cewa wa ya'tir rasulu sallallahu alaihi wa sallam alhadi, ma'aikin Allah mai shiryawa ya zo. Wanne in an ce ya atir rasulu, ma'aikin Allah ya zo, wanne? Alhadi mai shiryawa. Ba mu gane ba har yanzu wanne. Sai ya ce Muhammad Allahumma salli ala wa ali. Ya ce fa ya tahaddathu an Khadija ko menene ake cewa maqarunatun bi Asiya binti Muzahim wa Maryam ibnati Imrana. Sai ga manzon Allah ya bayyana shi kuma yana mana magana akan Khadija, ya gwama ta cewa da ita da Asiya binti Muzahim da Maryam yar Imrana duk ɗaya suke. La ilaha illallah. Ku duba wa'annan fa a Qur'ani Allah ya magana. Ashe wa'annan yanda Annabi Isa da nan Ali Imrana, shi mutanen gidan Imrana suka zamo masharan fage, kaman a ce 'yan tamsiliya ko ai ana ɗan koyar da wani ya fara gwada wani abu da za a yi kafin a zo wajen ko. Ashe suna matsala sai da Khadija ne. Sharan hanya suka yi, suna gwada wa mata ne ga irin yadda mace take, wadda za ta zo shugabanmu gaba ɗaya ga yadda take, sai da Khadija salamullahi alaiha. Ta saboda haka manzon Allah ya zo yana magana akan sai da Khadija, amincin Allah ya tabbata a gare ta.
Makarunatan yana gwama ta bi Asiya da Asiya binti Muzahim, yar Muzahim, wa Maryam binti Imrana da Maryam Imrana, fil makanati wal maqami, a matsayi da maqamin su. Makana matsayi, maqami shi ma matsayi ko, amma da an gane a Hausa abin da ake nufi. Makana mazauni, mazaunayya, da kuma abin da ya shafi maqami, muqaminta. Sai yake cewa menene gaba? Na'am, fa yasufuha, kuna ganin wajen fa yasufuha bi qawlihi, da faɗinsa yake siffanta da cewa ya ce khairu nisa'il alamina, fiyayyin matan talikai, ya ce Maryam binti Imrana wa Asiya binti Muzahim wa Khadijatu binti Khuwailid wa Fatima binti Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yanzu kun ga mun hada da wannan ko? To tawassuli muke da su waɗannan da muka kakkawo ɗin nan ko? Allah ta'ala ya buɗe kwakwale ya zama tana cewa duk abin da muka yi din ana riƙewa. Wannan da ƙwace ya isa haka yayi, an gwada cewa an damu da iya ne ba ta dan kun ga an ba ta'alim muke ba ko? Ka san ta'alim jika tashi daga nan ne, shi yasa ma wani ma bai zuwa da littafi. A wannan karatu muka ce makaranta ce, so ake in kin karanta duk inda ke je zaki iya tashi ki maimaita wannan abin da aka faɗa gaban jama'a, ko kuma in wata ta zo ta yi karatu a wajen ki zaki iya buɗe littafin ki biya mata ki ce nan kaza ake nufi, nan kaza ake nufi. To saboda haka ba ta'alim muke ba, dole ku ce a tsaya haka. An lura, saboda ana so a riƙe. To shikenan, sai yake ce mana Maryam ko yar Imrana ya ce ta tahadda qauma. Maryama yar Imrana ta yi daban a cikin mutanenta, a ɗabi'unsu ta sa, bari mu ce ta saba da mutanenta. Ba na so in ce ta saba da mutanenta saboda ka ɗauka ita masifaffiya ce. A'a, ta tahadda qaumaha, ta bambanta a cikin, ta fita daban a cikin mutanenta. Shine abin da za a yi ƙoƙari a riƙe mana. Kuma wata ƙifa samidatan, ta tsayu da ƙafafunta. Na ɗauko wata fasara ko har wala yau. Ta tsaye da ta wata ƙifa samidatan, ta tsaye da ƙafafunta, da ta dage ai duk ɗaya ne, amma ta tsaye da ƙafafunta shine yanzu wannan al'amari da kuke, ina kuke zuwa bara a taimake ku za ku yi maulidi sai da Khadija? A jihunku, daga mai ɗinkin hula sai mai ƴar tsala sai mai wainan rogo sai mai awara da abin da ya shafi ƙanƙara, ko kuke da ƙashin kanku, shi yasa kuma kun fi ƙarfin alaƙa ku. Shine tsayuwa da ƙafafu. Haka sunnan addini take, kuma wannan ita ce asalin koyarwar sai. Kar mu yadda wani abu in zai taso a ce za a je bara gurin wasu, to mutum in zai ba da sai ya ce zai ba ku ra'ayi. In ya ba ku ƴan kuɗinsa kuma sai ya ce to ya kamata a rinƙa kaza, a yi kaza, a bar kaza, wancan da wance da wance ku kore ta daga cikin ku, ba ta da kirki. In ko ba haka ba zan ba ku kuɗi na ba. Da wane da wane da wane ku kore shi daga cikin ku, ba ruwana, in kuma da su to ba zan biya ba. To an samu matsala saboda me? Kun je bara. Saboda haka sai ya bai ba ku abin da ya ba ku, amma kuma ya ba ku ra'ayi. Yasa ku ita harka ba a ɗora ta a wannan asasin ba, shi yasa gwamnati ta kasa yadda za ta yi da ita. To wannan shine kalman cewa abin nan wata kifu samidatan, ta tsayu da ƙafafunta ita sai da Maryam wajahul muqata'a ta bi waje me aka yake bi wajahil muqata'a, ta fuskacin yanke mata da danginta suka yi. Kaga da aka kawo batu na haihuwan Sayyida Zahra, ba an ce matan garin Makka kin zuwa suka yi ba, wai tunda Sayyida Khadija ta rasa wa za ta aura sai wani wai Muhammad, saboda haka ta je can. Ƙawaye duk suka ƙi zuwa. Allah da ya ta sai ya turo ita wannan Hasiya din da Maryam din, an lura hadda Hawwa'u mata Annabi Adam, suka zo karɓar haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, suka zo mata da abin saka jariri a ciki. Daga inda suka bullo, daga ina suke? Daga aljanna suka kawo kayan. To ka gani, to in mutum ya tsaye da ƙawawansa to haka yake samu daga wajen Allah. To wannan za ku ga wani abun an tashi ana ganin kamar ba zai yiwu ba, amma kai da ganin wani abun aka yi na sai da aka je ka san kawai Allah ne yake. Yanzu ba ga yuji ba, tashar wa ake ce mata? To yanzu duk ta firgita maƙiya Allah. An ce har akwai wasu ma da suke da alaƙa da aiki da irin shi asalin YouTube ba, suna tuhuma wai wa yake ɗaukar nauyin wannan tashar taku, gashi nan daga ɓulla duk an karɓe ta, waye yake biya? An lura, ta ce ‘yan ƙodago ne, je mai sassaƙa mai shara da iban bola da mu zo mu sassai ‘yan kayan mu ‘yan maƙalƙalu, ko ba komai dai gashi ai ba kayan aiki ba ne, wayoyi ne, wayoyin ma ‘yan ƙasa na almajirai, amma wani sai ya ɗauka wasu kyamarori ne gagga gagga ake aiki da su. Me ya ja wannan?
Dogaro da kai. Saboda haka kar ka yarda da wani manya-manyan su ya ake da suna kyamara da wane ne da a'a, in dai saƙo zai fita, ita mai saƙon sai ta raka abinta, sai ta haskaka shi. To da haka ake addini, ba a dogaro da kowa. An lura? Yawwa, in mutum a ƙashin kansa ne ya kawo to shi kenan. In kuma za ka kawo abu, in dai sai da Khadija ka bai yanda ta bai manzon Allah ba ta ba shi zaɓi ba. Kai ma za ka ba mu to kawai kai shiru. Abin da muke in an zo ne wata rana, ai kaga ana ziyartar malamai ko da wasu wanda suke da tajriba a wani ɓangare, in yan jaridu ne, in masu gudanar da yi ne, suka kan kai wa wanda suka waye wannan fagen ziyara, sai kuma su tambaya kaza da kaza ya ake, duk ai sukan shirya zama ai na wayar da kai ko su ɓangaren wanda yake da ruwa a ɓangare. To ranar ne in ya zo zai muku bayanan yadda kaza kaza yake, kaza kaza yake, abin da zai yiwu yanzu sai ku ɗauka ku yi take, abin da kuma nan gaba wannan sai dai a tara a gaba. Misali aka ce ana son mutum ya samu kyamarar da kamar tana nan gidan, in ka fita nan layin, in ka haska ta nan ta ɗan yi minti 1, to ta ɗau layin gaba ɗaya. In ka haska ta nan ta yi minti 1, ta ɗauke layin, ta masu window. In ka haska ta sama, ta yi wa sama window. An lura, gabar da yamma, kudu da arewa, sama har ƙasa. In ka shigo nan kuma ka kafa ta lokaci guda ba duk tana ɗauko wa'yancan. An lura? Nan kuma gashi akwai wani da aka taɓa kawa na yanzu yake fira da mu wata ran wani maulidin Annabi Isa da aka yi, wani ɗan USA ne ake ce mata ko, ya zo wai an turo shi ne ya bincike akan harka islamiyya. To muna shiga inda za mu zauna, sai na ga ya haka da wayar da ni, sai wa ɗayan haka, yawa ɗayan haka, yawa ɗayan haka, kowa ya da ya saita shi da ita, ya saita waje inda ake shigowa da cikin markaz, sannan kuma sai ya ajiye ta mai haka. Ko bidiyo fa ake da rikodin na magana, da ya sassaita ta window kawai sai ya ajiye ta, bai buƙatar sai ya ƙara saboda riƙaƙƙiyar waya ce ta gaske. Muka ci gaba da magana, shi ne nake kira ɗaya nace wannan waya fa duk ta mana window, duk abin da za ka yi ka san abin da za ka yi. An lura? Yawwa, yawwa, saboda haka wannan waya duk window ne ke gare ta. To akwai kyamara mai irin wannan, kar ka ga mutum ya zo ya saita ɓangaren ku dan ya kau da ita waya ce ya daina ɗauka, sai ki sake kuma ki ta wani zaman da kika ga dama da magana da ke a'a, in dai yana haska ku to ya muku window. Duk abin da zaki a nan an gama wannan program ɗin, in ya je ya zauna window 1 in ya buɗe sai ya gani ga abin da kike ta kika kaza, kika kaza, kika kaza. Window 2 gashi wannan ma haka, har dai a gama wannan zaman ya riga ya muku window ko ya ajiye ba matsala, zai recording ɗin ku tsaf. To saboda haka sai a taka. To kaga mu duk ba irin wayannan ko, amma in mutum aka yi aiki sai ya ɗauka wani abu ne, to wannan sa hannun Allah ne. To saboda haka sai mu rinƙa lura da irin wayannan Windows ɗin ko. Ina ne na tafi wannan magana? Tsayuwa da ƙafa ce ta jawo muka yi wannan magana ko? Bari mu sauri don mu gama da wuri a sakan jama'a ko. Bi wajhil muqata'a wal harbi, ta fuskacin yanke mata, in an yanke da ita an ce ma ba za a bata komai ba, daman bata dogara da komai ba, shine sirrin da yasa muka juya. Wal harbi, da kuma a yaƙe ta, yaƙa ana yaƙar ta iya iyawa, ita kuma ta dake da ta jure wannan yaƙi. An lura? A warrami bishattattuhami, da jifa shine rami. An lura? Rami, wa ma ramaita iz ramait walakin Allah rama, haka. An lura? To warrami da jifa bishattattuhami, jifanta da ake da tuhumomi kala kala, musamman dai lokacin samuwa Annabi Isa ɗin nan, aka ce kai wasu duk da ya magana nan ba suka ce kawai ita dai Maryam dai ta mana kulumboto, ai sha'ani dai. An lura? Haka aka rabu da ita. Wal akadhibi, da ƙaryace ƙaryace da aka dinga yi mata, amma ta dake ba ruwanta. To kaga ashe mu ma jefe jefen mu da ake duk kace ka gaji kai duk dangi a tsane ka, haba ima bari dai ko mu zane jaraba da ake da ita a harka ko a yanzu sai ka je gashi ma dangi su dame ka, ƴan uwa na harka su dame ka, kaza kaza, ta ce kai ai ba dole ne ba ne addinin nan. Kamar ɗan uwa da na gani ya ce a ina dalili ni aka aiko, yawwa wai shi ba shi aka aiko ba, wai ni aka aiko. A to ba haka ba ne ba, ai dai haƙuri ake irin nau'in nan bayan Allah ko. To shine sai me yake ta fata fatasmadu, amma duk da haka ta dake ta dogara da Allah madaukakin sarki, hatta yantasir al-haqqa a mu'jizatun ala lisani Isa, har sai da mu'jiza ta zo ta taimaki gaskiya ta harshen Annabi Isa as-sabiyyu sagiru fil mahdi, dan ƙaramin yaro kankane a cikin tsumman goyo. A haka yake wa haka menene za mu ce kuma? Yawa, wa qabala hako, kafin ita Maryam din shine qabala, kafin Maryam ta tahadda Asiya, ita ma Asiya ta yi irin wannan fita zakka a cikin mutanenta. Kun lura? Ba na ce ta fita daban ba, nan na ce fita zakka, duk fassara ɗaya ce. Yawwa, duk Hausa ce, ya danganta. Yanzu ƙila wata ma in ta tashi fassara min da wata Hausar sai in ji ma na fi ganiya. Ta tahadda ɗin nan Ta fita daban ko ta fita zakka ko ta bambanta ko ta yi daban, duk dai shine dai zaka zazzara da ita. Yace ita kafin Maryam, Asiya ce ta fara yin daban a cikin mutanenta, bintu Muzahim, yar Muzahim, ta fita daban a cikin tsuguyani na zaujiha, ɗagutancin mijinta, mulkin mallaka na mijinta, amma ta fita daban. Ita take iya ɗaga hannu ta yi masa magana in yi ba da yawa, ta ce wannan ba daidai ba ne ba. An lura? Fir'auna kenan, Fir'auna Misra, sarkin Misra. Wani sun ce wai tsabar santa ne da yake yi shi yasa wai da abin da ta ce ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Imaninta ne da Allah ya sa ita ba ta tsoron gaya masa gaskiya. An lura? Ai kuma irin wannan tsayuwar ana yi dan Allah, ana yi ba dan Allah ba. Akwai wata mata da aka yi ana ce mata Ummu Tuhala, kafin bayyanar manzon Allah aka yi ta. Kusan sun yi zamani ma da Sayyida Khadija a lokacin. Kamar yanzu ba ina nufin ita na ja Ummu Tuhala ba ce, amma a wancan lokacin manya-manyan Larabawa, kamar 'yan siyasar mulkin Laraba ce na jahiliya a wancan lokacin, kuma wadda ba ta tsoron uban kowa, in ta tashi magana ta gaya masa. Misalin ta a yanzu mai irin wannan abin ita ce kaman Naja'atu da ake cewa Naja'atu wace ce? Kwanan nan ma ita yi magana akan Zaid ko ake take cewa ƴan uwa su rinka yaɗa hadafin Zaid ko. To ita waccan fasika ce, tantiriya ce, duk wani fitinanne a Maka mulki yake da shi ko dukiya yake da ita ya santa ta san shi. Shi yasa duk kowa ya abu za ta fito ta keta shi, ta ce kuma kai kaza in tona maka asiri, saboda haka bayan da ya iya. An gani ko? Ummu Tuhala, wanda a lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi huɗuba fadakiya a fadar wanda aka ce shine halifa annabi na farko, ta yi bayani akan haƙƙinta, da ta yi bayani suka ji ruwan hujjoji irin na gidan annabta, sai ya ce mata to Ummu Tuhala, kun lura? To Ummu Tuhala ya sun da Sayyida Zahra da wannan. An lura? Kai ga ai ta kure su ne a magana bayan da kuma suka iya da ita. Maimakon ya jinjina mata, ita Ummu Tuhala ai iska ce ko yar bariki ce, a bariki ne ta san su kuma ta kure su ta rena su. To amma wannan yar manzon Allah ce, ba irin wannan ba ce, amma da yake dan wulakanci ne zai zama da sai Zahra sai ce mata to Ummu Tuhala an ji. An lura? Kamar yanzu kaga ai ba mu da irin wannan fasikar matar da za a ce kowane shugaban ƙasa fasika tana tare da shi, ko kowane mai kuɗi na Najeriya, saboda haka kowa za ta taka. Ita Naja tana abinta ne saboda ita 'yar siyasa ce. Akwai wadda ake kira in fagen masifa ne ko in mace ta yi abu za a ce to tsigai. An lura? Kaga ita kuma tsigai ai wasa ne ta fice ko ita ma a fim ne take wannan abun, ba wai mai mulkin gaske ne take ba, duk na wasa ne. A taɓe har ma ana iya yin fira da ita ce wai yanzu kuma duk sanda kike ga dama kike iya masifan nan, ta ce yanzu kuwa to a gwada mu ga an gyara dan kwali ke wallahi ba ni. An lura? To kin ga tsigai kenan. To amma ita wannan Ummu Tsahala ita daman fasika ce, amma wannan mutumin wai ya siffanta yar manzon Allah da Ummu Tsahala saboda ta ƙure shi a magana. To saboda haka wannan ala a tsariƙin misali ne muka kawo kan cewa ana samun jaruman mata kuma a kowane fage. To ita wannan mijinta ne ya zamo ɗagutu, ake cewa wai tsabar santa ne da yake shi yasa take iya faɗa abin da daga dama. A'a, ba haka ba ne, imaninta ne da Allah da dai ta san zai iya kashe ta, kuma ba gashi da ƙarshe shahada aka yi ba a gabanta, har tana dariya ma ta shahada, ya ce mata mahaukaciya, ana kashe ta ana mata wannan azaba, wai dariya take. To kaga ashe ko da mun ba tsoronta yake ba, ya ji tsoronta ne saboda Allah ya barta sai ta gama aikinta, saboda yana so ta zama wannan darasi. To shine abin lura a nan gurin. To saboda haka yawwa, Fir'auna Misra ko wa tadrabu al-mithal ko wa tudrabu al-mithal, ya zama ana buga misali da ita, ko ta ba da misali ko ana buga misali da ita al'a'la na ƙarshe ƙarshe, a ce duk gatanki ki ce gata zai hana ki ba Allah, ga Asiya. In ke matan mai mulki ce, mulki ya hana ki ba Allah saboda kina matar shugaban ƙasa, ga Asiya matar Fir'auna, amma ta bi Annabi Musa. Ina first ladoji na Najeriya? Ku amsa kira na Malam Zakzaki hafizahullah, ku koyi da Asiya binti Muzahim. An lura? To shine abin da ake taɗi, ta zama abin koyi ga matan masu mulki sai su zo su bi. Ita kuma Maryam ta zama abin koyi ga 'yan gata, 'yan gata. An lura? Matan masu mulki ko 'yan gata. Da Khadija ita kuma masu kuɗi. An lura? To shine aka kawo mana. To sai ke ce mana abin nan wa tudrabu misal al-a'la, yawa misali na ƙarshe fit tahaddi a wajen fita daban.
An lura? Ina ta fassara mana wannan kalmar da yanda ni Hausa ta fahimce ta. Saboda haka ku za ku iya ganewa fita daban, ma'ana ta bambanta a cikin kaman ta juya wa duk irin waɗannan abubuwan baya. An lura? Sai me? Wa rafadul mulki, da kuma kau da kai daga mulki, kwabar da mulki, a ce mata ke ce first lady, ta ce ba a so, shine rafadu, kwabar da abu. An lura? Wa sultan, da iko, in an bata iko a ce mata ki riƙe mana ɓangare kaza, ta ce ita duk ba ta so, ita dai abu Allah, a daina takurawa Musa, a daina kaza, a daina harbin yan brother, ko a daina kashe wani kaza da waye, ko shine irin wannan. In mumina ce. Yanzu mutanen garinmu da ake cewa akwai gwamna ne ko wanda suke tsokanarsa da matarsa, ko suke ce masa mijin hajiya, ko to kaga inda ina gwamna ne a nan garin, oh, shi da ake cewa mijin hajiya, ko komai sai a je wancan ce ta ce yayi, da ana son abu a wajen sai a zagaya wajen ta, da ta gaya mai ce to shi ke nan ku zo ku tab, Allah ya kiyaye. To kaga inda za ta yi zo ta yi gwagwarmaya wannan, ai da ta jawo shi, kila sai dai kawai mun gan shi da tuta wata ran sakwab sakwab ce no to labba ko ya wuce to gwagwa ta ce a zo, to yi kenan. Allah ya kawo mana ita ma ta fahimci addini ko. To daɗa waɗannan duk misali ne ake kawo, in sun ji an yi matan masu mulki irin su, su ma su jawo mazan su tuwo ga Allah, ko kuma namijin ya ji ya gaji ma ya ce kawai bari ya shahadantar da ita. To ke kin tafi Allah da kin bai shi akan kujerarsa, me yasa girman kai? To shine wannan. Sai me? Na'am, yawwa, wannan ni'imar za'ib da kuma ni'imomi wanda suke kewaye da su, duk ba ta kallon wannan abubuwan. Komai rigijib, duk abin da ta nema ba ta rasa komai, kaya sai ta gana ma. Ba an ce da gwamna da matarsa da su shugaban ƙasa ɗinki ma na shekara guda ake musu. Kwana nawa ne a shekara? 360. In an tashi ɗinki fa iri ɗaya ake wa, kala 360. Yau in ta sa gobe shi kenan, ba ta ƙara maimaita ga mata gwamna da gwamna, balle shugaban ƙasa. Duk irin yan neman sunan nan ba, an za su ya gwamna ɗinki 360 za ka yi kala, shaddodi kala kala, ɗinki kala kala. In matarsa za ka yi wa sai ka yi yau wannan ya kawo, gobe sai a ce wani ma ya kawo kayan sallah. 360 ba sai rasa ma za su yi da kayan a gani. To shi ne, amma kin ga inda tana da rabo sai ta kawo duk a raba matan shahidai ko. Yawwa, in wannan ya gane sai a ce aje a raba matan shahidai, aje a kai. Haka shi ma su gwamna ɗin. To Allah ya sa su gane, su zo su ma a ɗasa da su. Sai dai ganewar su tana da ɗan wahala wani lokaci, amma ba abin da yake Allah wuya ko. To shine sai yake ce mana wal irhabi ko. Yau za'ib wadda ta lallaɓe su alƙa'im kuma dawwamammiya. Duk da su wa'annan nasu ma ba dawwamammiya bace, amma wancan na Fir'auna fa dawwamammiya ce. Su wannan suna da tenuwa, ta ma sha gangara tenuwar ko. Yanzu wasu ne nan gaba za su waye gari matan gwamnoni da matan shugaban ƙasa, amma na wa'yancan fa dawwamammiya ce, amma ta yi mata tawaye. To ku ta kuma mai gushewa, ai ya kamata a ce ku ne ma za ku zo, tunda kun san za a waye gari wata ran ku dawo ba first ladies ɗin ba ko mun yi musu jami'i. To shikenan, sai yake cewa alƙa'im ala zulmi, wadda ta tsayu akan zalunci wa tsuguyani da ɗagutanci. Duk an gane me ake nufi da wannan ko? Yace innaha istafaqat imra'atu, ita wannan Asiya din ta fifici duk wata mace hurratun yantacciya fi qusuril jauri, a cikin fadan zalunci. Ko yanzu ai mun ce su wa'annan nasu mai gushewa ne, ita kwan nata mai ɗorewa ce, amma ta ba Allah, ta ɗore akan tafarkin Allah, ya zama wannan gatan bai ɗaɗa ta da ƙasa ba. Wal irhabi, qusurul jawri wal irhabi, fadojin abin da ya shafi zalunci shine jauri, kaucewa tafarkin Allah, wal irhabi da barazana da ban tsoro, wal fasadi da ɓanna, wal isti'badil insan da bautatar da bayi. Amma duk ta tsira daga waɗannan abubuwan, ta dake a gefen Allah. Me ya ce? Yu'azzimul qur'anu shakhsiyatul mar'a, Qur'ani yana girmama shakhsiyatul mar'ati. Shakhsiya ɗin nan a ban san da Hausa me za mu ɗauka ba. An lura? Shakhsiya ta Sayyida Khadija, me za mu ɗauka shakhsiya? An lura? Me ake cewa da Hausa? Shakhsiya, shakhsiya ai kaman Hausa ce ko? Ana faɗa da Hausa. Yu'azzimul qur'ana al-azim shakhsiyatul mar'ati. Qur'ani yana girmama shakhsiya na mace. Shakhsiya shine a dunkule a ce Maryam, ko a ce Khadija, ko a ce Fatima, ko a ce kowanne. Kaga ai a zuciyarka in aka ce Maryam, sai ta siffanta miki ita Maryam ɗin na siffanta kaza a zuciya.
In aka ce miki kuma Asiya, ita ma zuciyarki ta ce kamar ta kaza. A ranki haka duk ba ki ajiye su kala ɗaya ba. An lura ba lallai zuciyarki ta siffanta miki yadda ke ganin siffar Maryam a zuci, haka ke ganin Asiya, haka ke ganin Sayyida Khadija, haka ke ganin Sayyida Zahra. A'a, zai zama kowace shaks ɗinta daban zai zo. Kamar yanzu kin ga a haka ai duk wanda ke ga, idan kika ga, duk da yake ban san sunaye ba ko, to shikenan in nace in na ga antin mani ko, ai kaga na ga shakas ɗinta ko, na san sufa ko ta juya ta baya in tana tafiya ko ta gaba ko ta yi magana, duk zan iya ganiya. To Allah ta'ala irin wannan shakas ɗin yake girmamawa. Kamar sai da Zainab, wani maƙocinsu da yake cewa bai santa ba shakasiya ko sauti, bai zai taɓa jin sautin wata ba a waje ya ce wannan iya jin Zainab ce. Ɗan Imam Ali maƙoci ne fa, saboda tarbiyyar da Imam Ali yake ba ta, shi wannan mutum yake kace bai san muryar sai da Zainab ba. Amma yanzu maƙotan ku nawa ne wanda ba ku da alaƙa da sun ji murya an ce me dan wake, a ce wance ce take kira mai dan wake, kina gida fa har ya san muryar ki saboda kwala kira mai dan wake ko me gyaɗa ko. Sannan kuma mutum nawa ne a ƴan unguwar ku ma ba ƴan gidan ku ba, wanda in ya gano ki ta baya ma kina tafiya zai ce ga wancan can, shakas jikin kawai zai gallata ta baya ma ya ce ga wancan can. Mutum nawa ne ke ka sake duk ya san haka dangane da gefe da ke da hijabin da komai, amma in ya gano ya sani. Amma wannan makoci ne ya ce ba zai gano wata tana tafiya ya ce waccan kila Zainab ce ba, saboda me? Bai taɓa ganin ta ba. Ba zai ji magana ba ya ce wannan muryar Zainab ce, saboda me? Bai taɓa jin muryar ta ba. In Imam Ali zai raka ta ziyarar kabarin manzon Allah da manzon Allah ya yi shahada, Imam Ali yana nan, Imam Hassan yana nan, Imam Husaini yana gaba, suke raka ta zuwa kabarin manzon Allah ziyara. Idan suka je kusa da shiga wajen kabarin, Imam Ali sai ya koma gaba ya zankale, Imam Husaini ya dawo nan, sai ya dinga gewaya su. Da sun je kusa da kabarin sai ya shiga cikin kabarin manzon Allah, sai ya kakkashe fitilun ciki. Sannan sai da Zainab sai ta shiga. A duhu aka taho, amma ana mata escort. Imamai masumai su ne escort ɗinta. Imamuna al-Amirul Mu'minin da Hassan da Husaini su ne escort ɗinta zuwa ziyarar manzon Allah. Ta je ta yi ziyara. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. In ya shiga ya kashe fitilun, sannan sai ce sai da Zainab ta shiga. In ta shiga ta gama ziyara ta fito, ta suka dawo gida, Imam Hassan ya ce ni wannan abin da kake baba yana ban mamaki. In mun shiga za mu shiga kabari duk sai ka kashe fitila, in mun fito sannan ka kunna, sai kuma ka fito mu to gida. Ya ce ai bana so wani mutum ya ga shakas na yar uwarku, bana so ya santa a hijabi fa da komai da komai. Amma manzo Imam Ali ya ce bai so wani ya gane gajeriya ce sai ya Zainab ko doguwa ce, kakkaura ce ko kuma yaya take, in tana tafiya yaya takun take, bai so wani ya gani. Ku duba ku gani jama'a, kun ga muna da aiki ko? Kin ga yanzu nawa ne suka san gwalangwasan wata in ta ci wata na haka da nan ana tauna jingam ko kai ka ce tsaf take ita ba ta da matsala, da ta mutu aljanna za ta ko an tawo ana ta haɗa hanya ana tauna jingam, kila ma har da inda wanda aka sani kai ana da ladi ina wurin ku lafiya ana tafiya ana gargada kai. Duk wannan kaga ba sufofin mutanen ƙwarai ba ne ba. Su irin wa'annan duk kiransu ake da masu girman kai, masu girman kai ake ce musu ba, irin su Sayyida Khadija, irin su Sayyida Maryam, Sayyida duk haka mutanen da suka yi zamani ko ba sa mutane magana. I din to kai din waye za a yi ma magana? Kai asuwa nawa za ka biya magana in za a yi? Kuma kai ma sai an yarda ma, in ma kana da kuɗin za ka biya ɗin. Menene mutum zai biya magana mace ya ji maganar ta? Na'am, kaga sadaki ko? To ai ba kowa ba ne ma za a ce. Mutane nawa ne suka zo suka ce za su ba da sadakin sai da Zahra, manzon Allah ya ce a ba buƙata. Wani ya zai ce ni fa mai kuɗi ne, ko me kake so, ko nawa ne a gaya mun. An ce a daidai lokacin da ya faɗi wannan magana ya ce kai, manzo Allah ya ce wannan mutumin kuɗi ne nuna mana, ce shikenan. Akwai wasu mare-mari, an san irin marmara da ake ɗaure rijiya da ita, suna gefe a tare. Sai manzo Allah ya ce masa je ka kaga wancan me? Ya ce marmara ce. Sai ya kau da kai, sai ya ce ƙara kallon, sai ya kalla, sai ga duk sun zama zinarori da lu'ulu'ai. Ya ce zo ka ebo su. Ya ce ya Rasulullah, ai sun zama zinare, ai guda ɗaya ma ta fi dukiyar da na mallaka. Ƙwaya ɗaya marmara ɗaya in ya ɗauko, in aka fasa aka sai da ita, ta shafe duk dukiyar da ya mallaka. Ya ce ka ganta ko? Ce eh. To komai in muka ga dama zai zama mana zinare, saboda haka ba mana barazana da dukiya. Ya ce mai da ita inda take, sai mai da ita. Ya ce kau da kai, kau da kai, ƙara duba sai ga ta koma murraci. Ya Rasulullahi da Haka ne, saboda ba aka yi masa wannan abin, saboda sai da Zara ba ƴar talaka bace kuma ba talauci ba ne, harkar ba ta kuɗi bace ba Alhaji. Tashi ya ebe ƴan tsumman sa yayi waje tsumu tsumu ya koma ce kai ashe dai manzo Allah ganin dama yana da hanyoyin shiga ta kuɗi, an lura. To wannan shine me ya jawo maka fata maka wancan magana. Shaksiya, Qur'ani yana girmama shaksiyar mace wadda ta zama irin wannan. Ya ka gani sai da Zainab ɗin nan. To yanda ka ji an kawo mana Imam Ali yana tarbiyyar Sayyida Zainab ɗin nan fa, haka fa rayuwar Sayyida Maryam Muqaddisa. Ku je akwai fim da aka yi na tarihin Sayyida Maryam. Ku je ku ɗauki tarihin ta, tana da ƴar ƙaramar da waye in kaga tana magana da babanta ne Annabi Zakariya wanda yake renanta. Tafiyar ta cikin nutsuwa. Akwai fim yana nan Maryamul Muqaddisa, da ka gani siffar tafiyar ta kawai da amanto zaka san cewa wannan ta narke a cikin Allah madaukakin sarki. Shiru sai mun kullum kuma da kaganta kaga sa'ima mai ibada mai azumi. An lura in nakan dai malama mai mana nakan dan ganin wannan irin abin da sai da Maryam da na gani a fim ɗin. To in na ga malama Zina sai in tuna da wancan fim ɗin da na gani, ko malama Maimuna irin shigar da zan gani da yanayin yanda za ga an nutsu, ba kowa ne zai zama abin magana ba. In ma magana, in ma gaisuwa ce za a yi, za a ma magana ne irin sauti wanda na babarka, sautin babarka za a yi ma. An lura? To kaga irin haka shi ya kamata a ce mun dage mun kamanta, sun mana shal. Shi yasa manzo Allah ya ce daga cikin mazaje da yawa sun cika, amma a mata huɗu ne suka cika. Zuwa ya kawo Asiya, Maryam, Khadija, Fatima, ya ce ita kuma ta mafi su cika, ita sai da Zahra salamullahi alaiha. To wannan kun ga mu yi ta tawassuli da su, Allah ya sa mu dace da irin wayannan abubuwan da muke ji. To shikenan, ya ce yau wa yu'azzimu al-Qur'anu shakhsiyatul mar'a fi hatainil a menene mar'ataini ko, ya ce Qur'ani yana girmama shakasiyar mace a cikin wayannan mata guda biyu. Idan mace ta zama ta siffantu da irin wannan siffa, to Qur'ani yana girmama su. Gashi nan ma an kawo mana siffofin nasu. To amma siffofin nasu Khadija ta shiga ciki, sai da Zahra ta shiga ciki, ta kuma shugabance su ma a cikin wannan siffofin. Shine sai aka ce mana mar'ataini innahu menene, innahu thana, kuma shi wannan yabo ne al'azim mai girma, tunda daga Allah ne, azimu ne yake yabo, saboda haka yabansa mai girma ne shi ma. Allazi yaj'alu min al-mar'ati namuzajan, wanda ko yaj'alu min al-mar'ati namuzajan, ake dora shi ga mace wadda ta zama abun koyi lil ajyali, ga 'yan baya. An lura, an sanya shi yabo ne aka yi wa macen da ta zama abun koyi ga 'yan baya. Ke ma in kika yi haka, ko da ce to ni yanzu gashi an daina saukar da Qur'ani, ya zan yi in ji aya ta ce mana ki faɗi sunan wata, a ce mana inna batula Ibnu Alasan kaza kaza, a Qur'ani ne ma an gani ba. In kika yi to da ke yake wannan, in kika siffanta wannan siffar kika zama haka, to wannan aya ke ma kin shiga ciki, har da ke. An lura, zaki taso a zugar ba an ce mana in mace ta rasa sai da Khadija ta rasa komai, in ta samu sai da Khadija ta samu komai ko. To shine, to bari mu ruga mu karasa. To shine sai yake cewa hatainal mar'ataini ko lirrijali wan nisa'i, kuma ajiyal din yan bayan su ne maza da mata, duk suna da abin koyi gare su. Fa yadrubuhuma ko masala, ana kawo su a matsayin misali, kamar yanzu duk misali ake kawo mana, yake je ke kuma ki zage a naɗe kakaba wanda ake cewa ko yau mai ku shafa an zaki. To sai a ƙara ɗamara wajen neman kusanci da irin wa'annan bayan Allah da samantuwa da su. Wa daraballahu mathalan, in ka ce a ina ne Allah ya ka kawo misali a Qur'ani da wata mata, aka ce to ta'al zo ka ji mahallin shahid kenan. Shine yasa in ka ji an kawo mahallin shahid akwai na hadisi akwai na aya. In an kawo misali kila wani ya ce to a ina ne a Qur'ani, aka ce to gashi daraballahu mathalan lil ladina amanu, Allah yana buga misali ga mu'minai. Dawa ya ce imra'atu fir'auna, matar fir'auna da ta yi me, idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna, tace Allah gina min gida aljanna, ban na san wannan fatar, fadan nan ba ta yi mun ba, kai zan bi aljanna nake so, ba na san wannan fadar ta fir'auna. Wa najini min fir'auna, ka tsere da ni daga sharrin fir'auna, kan na bi shi, kan na zama shi duk bala'insa. Wa amalihi, ka tsere da ni daga sharrin aikin fir'auna, kan na zama ni ma mai irin aiki na fir'auna. Wa najini min alqawmi zalimina, kuma ka tsere da mu daga al'ummar da ta zalunci kanta, ta ɗauka fir'auna shine abin bi, kan na shiga cikin su. Wa Maryama bana ta Imrana, da Maryam yar Imrana, gashi ita sunanta ma, ita Asiya ma ba sunanta, kawai da an ce matan fir'auna. An lura, Amma Maryam aka ce wa Maryam ibnata Imrana allati asanat farjaha, da Maryam yar Imrana wadda ta kare mutuncinta. An lura? A fana fakhna fihi, muka busa a cikin sa, min ruhina, na daga ruhin mu, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta kuma gaskata da kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, da littattafansa. Me ma kalmomin Ubangiji? Yawwa, kalimatu rabbiha a nan ana cewa kalmomi, ma'ana hukunce hukunce na Allah a wata fassara ta ikiwa da na ahli sunna. Amma kalimatu rabbiha a nan gun shine ta yi imani da ma'asumai 14 ɗaya bayan ɗaya har sai da Zahra. Tun wancan lokacin ta da sai da Zahra shugabanta ce, saboda haka ta sallama musu, ta gaskata da su, wa kutubi, da littattafan da Allah ya saukar tun daga Adamu har Qur'ani, Maryam ta yi imani da shi. Wa kana min alqanitin, ta kasance kuma daga cikin masu yawan addu'a. Suratul Tahrim aya ta 11 zuwa ta 12 wannan magana take a ciki, da zaman faɗa haka ba. To sai ya ce mana waya atir rasulul hadi, sai ga ma'aiki mai shiryawa, wa ya ce Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Sai gashi shi kuma ya zo mana, fa ya tahaddasu an Khadija, yana ba da labari akan sayyida Khadija, yana magana akan sayyida Khadija, maqarunatun, yana mai gwamata an allura bi Asiya, da Asiya bintu Muzahim, wa Maryam bintu Imrana, da wa kuma fil makanati wal maqami, a matsayi da muqami. An lura haka muke ce, amma duk kusan abu ɗaya ne ko? Makana mazaunayya da maqami a matsayinsu. Su sayyidatu nisa'i zamani ha ne su duka guda biyu. Ita ma sayyidatu nisa'i zamani ha, ita kuma ita sayyidatu nisa'i alam gaba ɗaya, kamar yanda manzo Allah ya zama shi kuma shugaban kowa da kowa. To haka ya zamo, ya ce fa innahu, haka yake, na'am, fa yasifuha, yake siffanta ta ita sai da kaji din bi qaulihi, da faɗin sa cewa khairu nisa'i ko khiyaru. In ka ce khiyaru zababbu, in ka ce khairu fiyayyu, duk zaka iya, za ku iya faɗa daga khiyaru nisa'il alamina, zababbun matan talikai, ko khairu nisa'il alamina, fiyayyun matan talikai, duk zaka iya faɗa da haka. Maryam, ya ce Maryam bintu Imrana, wa Asiya bintu Muzahim, wa Khadijatu bintu Khuwailid, wa Fatimatu bintu Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To nan aka ce miya da zango, insha Allah sai Allah ya kai mu gobe. Allah ka bar mu da Sayyida Khadija. Ko ka kaddara ba za mu ƙara karatun da baka sa da mun mutu mu ganta ta zo cikin masu tarban mu, alfarma annabi da iyalansa. In kuma ka kaddara rayuwar mu muna nan, ka sa karatun nan namu ya dore, kuma ka ba mu abin da ba mu sani ba a kanta, ka ƙara haska mana shi, alfarma annabi, ya ci a ci gaba da wannan ɗin, al'umma su ƙaru da al'amarinta, ko ya sa wannan abin da muke zama ya share hawayen sai da Zahra, amincin Allah ya tabbata a gare ta. To ma salatu ala mama, akwai tambaya? Oh, ku yi mana afuwa, yau ban zo da nawa kuma za mu karanta ziyara a shefa ko. To duk ƙarshe in mun kammala wannan abun ya kamata mu ɗore shi, da an kammala za a yi ziyara ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله sai Allah ya kai mu satin saboda